أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I seek the protection and guidance of Allah against the insinuations of the devil. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord, the sustainer, controller, and designer of the universe. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his blessed families, companions, and other believers till the day of judgment. Brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, and our Christian brethren and neighbors, I greet you with the greetings of Islam. Wassalamun ala man ittaba al-huda. May the peace of Allah be on whosoever follow the guidance of the Almighty Allah. Today, inshallah, the 24th day of the blessed month of Ramadan, we are going to continue with the account of Jesus as it was related to the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in the Holy Quran. If you could remember, in the last lecture, we discussed about the immaculate and miraculous conception of Jesus, how the angel of God visited Mary and announced unto her the gift of having a holy child, the conversations that took place between Mary on one side and the angel on the other side, and as well as the conception of Jesus in her womb, you know, and her own perilous situations. So we are going to continue from where we stop. Now, in that situation, a cikin wannan yanayi da Maryam take ciki lokacin da za ta haifi Yesu Almasihu, tana cikin naƙuda har ta gwammace ta mutu da ta ɗauki wannan cikin, cikin da babu uba babu miji, ta gwammace ta mutu. She prefer even to die. And the pains of childbearing drove her to the trunk of a dead palm tree. Kuma har ciwon naƙuda ya tilasta mata zuwa wajen wani mataccen kututturen a dabino. Now, in that situation, tana complain. Mary was complaining. Fanadaha min tahtiha. And she heard a sonorous voice from below her. Sai wata murya ta kira ta daga ƙarƙashinta, under the valley. A wannan rafin, ƙarƙashin rafin inda take. She heard a sonorous voice. Sai ta ji wata murya tana kiranta daga ƙarƙashinta. Alla tahzani, saying, "Grieve not, don't worry." Maryam, kada hankalinki ya tashi, kada ki yi baƙin ciki. Don't be aggrieved and don't be so sorrowful. Don't be in a state of indignation. Kar ki kasance a cikin baƙin ciki. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. And if you are in need of water, har in kina buƙatar ruwa da za ki sha, your Lord has provided a rivulet, running stream under you. Ubangijinki ya sanya wani marmaro yana gudana a ƙarƙashinki. At the valley, a wannan rafin wurin nan, abin nan, inda take nan, abin nan, ƙarƙashin mountain. Allah ya sanya wani marmaro. That place was a dry place. Wannan wuri wuri ne busasshe. It was uncultivated, bai hitar da haki. Babu alamun ruwa. But at the spot when Jesus was about to be born, amma lokacin da za ta haihi Yesu Almasihu, God bless that particular ground. Sai Allah ya sa albarka ga wannan ƙasa, and water started oozing out, sai ruwa na ɓulɓulowa for her, saboda ita, and her child, Da kuma ɗanta. So the God that brought out that water, Ubangijin da ya hitar da wannan ruwan in a dry place, ga wuri busasshe, is the God that will bestow a son to you. Shine Ubangijin da zai halicci ɗa a cikin cikinki. Because he can do and undo. And this type of incident happened in the case of Hagar, the mother of Ishmael. Wannan al'amari ya faru ma ga Hajara, uwar Ismail, according to the Bible. Kamar yadda Bible ya faɗa in Genesis chapter 21 verse 19, Farawa Sura 21, aya 19, ruwan marmaro suka hito inda Ismail yake kwance yana jariri. Su ne the water of Zamzam. Bible ya ambaci ruwan in Genesis chapter 21 verse 19 cikin Bible. So that was the first miracle she experienced. Wannan ita ce mu'ijizarta ta farko da ta yi experience. Ga ruwa nan. You know? وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. And shake towards yourself the trunk of the date palms tree. Ki girgiza wannan kututturen iccen dabinon da kike jingine gare shi. تساقط عليك رطبا جنيا, it will let fall dry ripe fruit upon you. Zai sako miki bundle bundles na nunannin lubiyar dabino. This is the second miracle. Wannan kuma ita ce mu'jiza ta biyu. For Mary, ga ita Maryam. A wannan lokacin da za ta haifi Jesus, when she was about to give birth to Jesus, it was a dry trunk of date palms, busasshen kututturen iccen dabino, very strong, kuma mai ƙarfi, and huge, babba. And she was asked to put her blessed hand and shake it. Allah ya umarce ta ta sa hannunta ta girgiza, and it was done. There was no dabino in it. Babu dabino. There was no date. Babu dabino gare. But at that time that she shake it, a lokacin da ta yi shaking ɗini ta girgiza shi, date started falling down in bundles. Lubiyar dabino ta yi ta faɗowa nan wurin. Nunanni, kun faya kun, babu su amma ga su. Look at how God is doing his own wonderful work. That was the second miracle. There were other miracles I will tell you when Mary herself was born. A lokacin da aka haihi Maryam, akwai wasu mu'izoji da suka faru. In mun ka zo wannan kissa, zan ba ku labarin wannan mu'ijizar kuma da ta faru ga Maryam, for Mary, which is mentioned in the Quran but is not mentioned in the Bible. Gashi a cikin Alkur'ani amma babu shi kuma a cikin Bible. It's not mentioned in the Bible, but it's in the Quran. Who told Prophet Muhammad about all this? Waye ba manzon Allah wannan labari in ba Allah ba? The time interval between Jesus and Muhammad was about 600 years, kusan shekara 600 tsakaninsu. You know, nunanni on the day that they were created, and it was on that day that they were ripened. Ranar da aka halicci waɗannan lubiyoyin dabino, lokacin da kuma Allah ya sa suka zama nunanni for her, saboda ita. Fakuli washrabi. And Mary was asked, "Eat and drink," ki ci daga wannan dabinon, washrabi, and drink from that water, kuma ki sha daga wannan ruwan nan da muka bullo da shi. Waƙari aina, and comfort your eyes. Ki sanyaya idanunki, ki yi farin ciki, ki samu natsuwa ga idanunki. Then the angel told her, sai mala'ika ya ce mata, fa imma tarayinna min al-bashari ahada, if you come across any human being and such a human being asks you, idan kika zo ga wani mutum kuma wannan mutum ya tambaye ki ina kika samu ɗa, and such a human being asks you as to where you get this particular child or this pregnancy, ko ina kika samu ciki, faquli inni nazartu lirrahmani sawma, say that I have vowed myself to fast before the most gracious Allah.
Ki ce, kai, na ɗauki alwashin yin azumi ga Ubangiji mai rahama. Falan ukallima al-yawma insiya, and that today I will not speak to any other human being. Yau ba zan yi magana da kowa ba. Which means that it was the fasting of silence. Azumin shiru ne, ba na ci da sha ba. That she should not talk to any human being. And she did that by gesticulation, by sign, with her own hand. Just like the case of Zachariah, when he gesticulated with his hands, kamar kisa Annabi Zakariya da ya nuni da waton abin gansa, hannayensa, bai magana. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Now Mary gave birth to Jesus. Mary, Maryam, ta haifi Yesu Almasihu as commanded by God, kamar yadda Allah ya yi umarni. Ta haihi jaririnta, ɗanta. And she took him, sai ta ɗauke shi, on her shoulder, akan kafaɗarta. And he was sucking her breast, yana shan mamanta, yana shan nononta. He was taking her milk, her breast. And she approached her people carrying him. Sai ta zo inda mutanenta carrying him. She has to go back home. Za ta je gida. And she has to pass through the Temple of Solomon in Jerusalem, where there was a great assembly of people. Dole ta bi ta hanyar Baitul Muqaddas inda akwai jama'a da yawa. Qalu ya Maryam. Immediately her people saw her parading with a fatherless child. A lokacin da mutanenta suka ga ta ɗauke da yaron da bai da uba kuma bata yi aure ba kuma sun santa. They knew Mary, they knew her parents, sun san uwayenta. And they knew her home, sun san gidanta. And they knew that she was not married. Her marriage with any other person was never solemnized. Ba a ɗaura mata aure da kowa ba, balle har ta ɗauki ciki. Amma Kiristoci sun zo da wata magana. Wai Maryam wai tana da miji wanda ake kira Yusuf Najjar, Joseph the Carpenter, that Mary had a husband called Joseph the Carpenter, according to the Christians. And that was the reason why they called Joseph the Carpenter the supposed father of Jesus in Luke chapter 3 verse 23. Shi ne sa suke kiran Yusuf Najjar wai uban Yesu Almasihu nan duniya. Su sun ka kirkiro wa magana. A child that was born without a father, and you created another father for him. You invented or fabricated a father for him. You know? Qalu ya Maryam, they say, Oh Mary, suka ce, ya Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, you have come with a mighty thing, an evil thing, a terrible thing. Hakika kin zo da wani abu mai girma, abin ƙi. That was the first statement they uttered to Mary. Wannan ita ce magana ta farko da suka ce ma Maryam. Kin zo da wani abu mai girma, abin ƙi, abin kunya, a shameful thing. Mary, are you the one? Ki ce Maryam. Ya ukta Harun, oh sister of Aaron, ya ki uwa Haruna. She was related to a pious man called Aaron. Genealogically, tana da dangantaka da wani mutumin kirki da ake ce ma Harun. Kuma in ka biyo asalinta ba, kuma tana da dangantaka da wancan Haruna din na Annabi Musa, genealogically, progeny. Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Your father was not a wicked man. Ubanki ba mazinaci bane. And your mother was not a harlot, kuma uwarki ba mazinaciya bace. Where do you get this particular child? Maryam, Ina kika samu wannan jariri? Yaushe aka ɗaura miki aure? When were you wedded? Mary was speechless. Maryam bata ce da su uffan ba. She was speechless. She was silent. She was just staring at them, looking at them, and they were looking at her, questioning her. They all assembled and surrounded her. Suka kewaye ta at the council. Of course, they knew her father, they knew her mother, they knew her home. Sun san uwarta, sun san ubanta, sun san gidansu, sun san mutumiyar kirki ce, amma ina ta samu wannan ɗa? That was what they wanted to hear. Because they were not there when the angel of God visited her. Domin ba su nan lokacin da mala'ika ya zo wurinta. Fa'asharat ilayhi. Mary pointed to the child. She gesticulated with her hand. She referred them to the child. Sai ta yi nuni zuwa ga yaron su yi mai tambaya ba ita ba. This story is not in your Bible, it's in the Quran, the last testament. Gashi. Muna ba ku labarin nan kyauta, ko kwabo ba mu so gare ku. Don wallahi ba ku ko san Jesus ba. You don't even know who Jesus is. We know Jesus better than you. We respect and honor him better than you. Wallahi, mun san Jesus fiye da ku Kiristoci. Muna darajanta shi fiye da ku. No Muslim will ever remain a Muslim if he does not believe in Jesus. Don musulmin da bai yi imani da Yesu ba, ba musulmi ba ne. Believing in Jesus is one of the focal points in Islam and of course any other prophet. A matsayinka na musulmi dole ka yarda da Yesu Almasihu, kuma mu musulmi mun yarda da shi. Amma muna faɗa muku abin da ba ku sani ba kuma ya kamata ku san shi before it is too late. We are telling you something you supposed to know before it is too late about Jesus. It's ours. He belongs to us. Namu na. Yesu Almasihu namu na wallahi. You know? Qalu, they say, kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Mary, we are asking you a question and you are referring us to this child. How do you expect a child that was born in the cradle, a child that was born in the cradle, a little child, newly born baby, how do we converse with him? How do we question him? How do we talk with him? Yaya za mu yi magana da yaron da kika haifa yanzu jariri yana kan tsumma? Ya za mu yi magana da shi? Muna tambaya ki kina cewa wai mu tambayi yaro. Ya za a yi yaro mu tambayi yaro wanda aka haifa yau? From there, before they close their mouth, tun kafin su rufe bakinsu, the Almighty God that sent the Holy Spirit to Mary, Ubangijin da ya aiko Ruhul Qudus, Mala'ika Jibril, zuwa ga Maryam, commanded Jesus as a child, ya yi umarni ga wannan jaririn Yesu Almasihu to act as a lawyer in defense of his mother. Ya zama lauya ya kare mahaifiya daga tunaninsu. And Jesus started speaking, sai Yesu ya fara magana ran da aka haife shi. Both the pregnancy and the delivery was within an hour. Da ɗaukar cikin da haihuwa duk cikin awa guda. Instantaneously. Kun fayakun. And Jesus said, as a child, Qala inni Abdullah. He said, indeed, I am the servant of Allah. I am the slave of Allah. I come to serve God, to worship the Almighty God. Ni fa bawan Allah ne fa. That was the first statement uttered by Jesus. Magana ta farko. Ataniyal kitaba.
Allah has given me the book. Allah kuma ya bani littafi da ake kira Linjila. Waja'alani nabiyya, and God has made me to be his prophet. And these old men and women were looking at this newly born baby speaking to them, preaching to them. Sai wa'annan tsohi suna kallon jaririn nan ya nemi musu wa'azi, ya nemi musu magana, jariri wanda aka haifa a wannan ranar, ko kaciya ba a yi masa ba. Because the Bible says Jesus was circumcised when he was 8 days old in Luke chapter 2 verse 21. Bible ya ce an wa Yesu kaciya yana da kwana 8. To mu kahin kwana 8 ɗin, ran da aka haife shi ya fara magana, ya fara wa'azi. Is this miracle in the Bible? Akwai wannan mu'jiza a cikin Bible? No. Why? Because the Bible says in the book of John chapter 20 verse 30, saboda Bible ya faɗa a Yohana Sura 20 aya 30, that Jesus did many other miracles, signs and wonders in the presence of his disciples, which are not recorded in the Bible. Yesu ya yi mu'ijizoji da dama a gaban sahabbansa waɗanda ba a rubuta su a Bible ba. This indicates that if you want to know more about Jesus, in kuna son ku san labarai da dama game da Yesu, you will not base your research only in the Bible. Ba za ku tsaya ku taƙaita research ɗinku a cikin Bible ba. You have to go beyond the Bible. Dole ku hita. Domin Bible bai faɗa muku komi game da Yesu ba. Komi da komi. No. Jesus did, and we are telling you some of these miracles performed by Jesus which are not recorded in your Bible, waɗanda ba a rubuta su a Bible ba. His first miracle was to speak to the people on the day he was born, ranar da aka haife shi. Not at the beginning of his ministry when he was 30 years, ba lokacin da yake da shekara 30 ba. So he said, "Indeed, I am the servant of God." Kiristoci ba su yarda Yesu Almasihu bawan Allah ba ne, amma sun ce shi ɗan Allah ne, ya wuce bawa. But unfortunately for them, the Bible addressed Jesus as a servant of God. Bible ya kira Yesu Almasihu bawan Allah. Act of the Apostles chapter 3 verse 13, Act of the Apostles chapter 3 verse 26, Act of the Apostles chapter 4 verse 27, and Act of the Apostles chapter 4 verse 30. Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 13, Ayyukan Manzanni Sura 3 aya 26, Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 27, Ayyukan Manzanni Sura 4 aya 30. Of the following Bible, na wa'annan Bible da zan nuna muku. New International Versions of the Bible. New International Versions of the Bible. A cikin wannan Bible. And the Revised Standard Version, da kuma wannan Bible, Revised Standard Version. And the New King James Version, da kuma New King James Version, ba Old King James Version of 1611 ba. New King James Version, Jesus is called a servant of God. Haka kuma in the Good News Bible with Deuterocanonical Gospels. Good News Bible with the Deuterocanonical Gospel. Wa'annan ayoyi da na faɗa muku. And the New World Translation of the Scriptures used by the Jehovah Witnesses, as well as in the Living Bible. Haka ma a Living Bible, Jesus is called a servant of God in the following verses that I gave to you. Ga ayoyin nan na Bible da na faɗa muku, haka in the Catholic Christian Bible, and also New Living Translation. We have New Living Translation and we have the Living Bible. They are two different versions here. They all stigmatize Jesus as what? A servant of the Almighty God. It's also mentioned in the Lost Book of the Bible and the Forgotten Book of Eden. This is the Lost Book of the Bible and the Forgotten Book of Eden is mentioned in the Gideon Bible. Haka ma a Gideon Bible. And it's mentioned in the Everyday Bible. This is the Everyday Bible. It's also mentioned there that Jesus is a servant of God. And you read further Matthew chapter 12 verse 18. Ku karanta Matta kuma Sura 12 aya 18 and John chapter 13 verse 16, Yohana Sura 13 aya 16. Where Jesus said, "The servant is not greater than his master, nor he that is sent greater than he that sent him." Saboda haka bawan Allah ne. Ataniyal kitab, God has given me the book. Allah ya bani littafi.
If we are to ask the Christian, in za mu tambayi Kiristoci, which book was given to Jesus? Wani littafi ne aka ba Jesus? Is it the King James Version, the Revised Standard Version, the New International Version, the New American Bible, the Living Bible, the Amplified Bible, the Lost Book of the Bible and the Forgotten Book of Eden, the Jehovah Witness Bible, the Gideon Bible, the New King James Versions, the Christian versions of the Bible, the Everyday Bible? Which original book was originally given to Jesus? What we are telling you is that in the present versions of the Bible, there are some visible and tangible contradictions and inconsistencies. They disagree with one another. In the Bible, you have the word of God, you have the word of the prophet of God, you have the word of the historians, and you have hearsays, the words of the unknown people also. So we Muslims believe that Jesus was given the Injil. But where is the Injil? Where is the Injil? Ina Injilan Yesu originally wanda an ka bashi? Original. So what we are telling you in a nutshell is that the original teachings of Jesus have been distorted and tampered with. And that is what we are telling you. We are quoting the right ones and leaving the fake ones. Look at what they wrote here. At-Taura, eh? At-Taura da Zabura ta Yesu Almasihu. At-Taura, eh? Da kuma Zabura da Linjila, da Linjila ta Yesu Almasihu. Look at it. Wannan ne Attaurar, wannan ne Linjilar, wannan ne Zaburar. They have been tampered with. Waja'alani nabiyya, and Allah has made me to be his prophet. Allah ya sanya ni annabinsa. Bible ya faɗa Yesu annabin Allah ne, ko ba ku so. Matthew chapter 21 verse 10 to 11. Matthew chapter 21 verse 46. Jesus is called a prophet of God. Luke chapter 24 verse 19. Jesus is called a prophet of God. Luke chapter 13 verse 33. Jesus is called a prophet of God. John chapter 7 verse 16. Jesus is called a prophet of God. Mark chapter 6 verse 4. Jesus is called a prophet of God. Also John chapter 9 verse 17. Jesus is called a prophet of God. John chapter 4 verse 19 also Jesus is called a prophet of God. And Matthew chapter 13 verse 57. Jesus is called a prophet of God. Can a prophet of God be God? Annabin Allah kuma zai zama Allah? Annabin Allah kuma a ce shi ɗan Allah ne? Waja'alani nabiyya, God has made me to be his prophet. You know, shi annabin Allah ne. God sent him. Allah ya aiko shi. And Jesus said that he was sent by God. John chapter 12 verse 49. I have not spoken on my own authority. Ni ban magana da iko na, but the God who sent me, Allah da ya aiko ni, gave me the commandment of what I shall say and what I shall speak unto you. Shi ya faɗa min abin da zan gaya muku. Saboda haka Yesu manzon Allah ne. Jesus is a messenger from God. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, and God has made me blessed wheresoever I may be. Yesu ya ce Allah ya sanya mini albarka duk inda na kasance. That was one of the statements uttered by Jesus when he was a child. Maganar da yake na yana jariri. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. And God has enjoined on me prayer and charity as long as I live. Allah kuma ya umarce ni da yin sallah da ba da zakka matuƙar ina raye. So Jesus prayed. Yesu yana addu'a. He worshiped God. Ya bauta ma Allah. Matthew chapter 26 verse 39. Ka karanta Matta Sura 26 aya 39. Jesus fell down on his face and he worshiped God. Yesu Almasihu ya yi sujada, ya bauta ma Allah. And he gave charity and enjoined his people to give charity. Yana sadaka, yana ba da zakka. Eh?
Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. And God has made me to be kind to my mother, to be obedient to my mother, not to be disrespectful to her. Allah ya sanya ni in yi biyayya ga mahaifiyata, kada in bijire mata in zama mai taurin kai. Wassalamu alayya. The peace of Allah is on me. Amincin Allah ya tabbata a gare ni. Yawma wulidtu, on the day that I was born, ranar da aka haife ni. Wa yawma amutu, the day that I shall die, ranar da zan mutu. Wa yawma ub'athu hayya, and on the final day of judgment when Allah will bring me back to life. Da kuma ran tashin alkiyama da Allah zai tada ni daga mutuwa a cikin matattu kamar yadda Allah ya tada sauran mutane. Amincin Allah ya tabbata ga Yesu Almasihu. He was born. Can God be born? No. Zalika Isa ibn Maryam. Such is Jesus, the son of Mary. Qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. A statement of truth. This statement that have been presented to you about Jesus is indeed a statement of truth. Wa'annan maganganu da kuka ji game da Yesu Almasihu da wa'anda ya yi, to maganganu ne na gaskiya, babu tababa, no doubt, babu shakku a cikinsu. Yesu Almasihu. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. It does not befit the majesty of Allah that he should beget a son. Glory be unto him. Idza qada amra, whenever he decided on anything, idan yayi niyyar yin wani abi, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. He will only say unto it, be, and it will be. Bai kasancewa ga Allah ya riƙe ɗa. Idan Allah ya niyyar halitta wani abi, sai ya ce kasance, sai ya kasance. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Haƙiƙa Yesu ya ce, Allah shi ne Ubangiji na kuma Ubangijinku. He said, indeed, Allah is my God and your God. Fa'buduhu, worship Allah. Hadha siratul mustaqim. That is the straight path. Jesus did not command you to worship him. He did not command you to worship his mother. Yesu bai ce ku bauta masa ba, bai ce ku bauta ma mahaifiyarsa ba. But he said, worship God. Ya ce ku bauta ma Allah. And he addressed God as my God. My God, my God. Matthew chapter 27 verse 46 and Mark chapter 15 verse 34. Ya ce ma Allah, Ubangiji na, Ubangiji na. And the same thing in John chapter 20 verse 17. He told Mary Magdalene, ya faɗa ma Mary Magdala, I am ascending unto my God and your God. Therefore, he is not the God. If he was the God, he wouldn't have said, I am ascending unto my God and your God. He didn't say, I am ascending to myself. No, he said, I am ascending to my God and your God. Zan je zuwa ga Ubangiji na kuma Ubangijinki. Therefore, Jesus is not God. Yanzu you see, this your Bible. This is New International Versions. Look, the birth of Jesus, gashi. Labarin haifuwar Yesu Almasihu. Haihuwar wa? Yesu Almasihu. The birth of Jesus. Haihuwar Yesu Almasihu gashi. Yadda mala'ika ya zo ga Maryam ya yi mata bishara na haifuwar Yesu gashi. To in shi Allah ne, ya za a haihi shi? Ana haihuwa Allah? Allah shi ke halitta. Therefore, Kiristoci, za mu tsaya a nan. This is where we will stop. So we Muslims, we are not the enemies of Jesus. We love Jesus, we respect Jesus, we honor Jesus, but we don't consider Jesus to be God. We honored Mary, the mother of Jesus. We respect her. We name our daughters as Maryam after Mary. We name our sons as Isa after the name of Jesus. Therefore, we love them. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is Ramadan spiritual diet for you and for us. Thank you very much for listening. Thank you. Thank you. Masha Allah.